أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa na ci gaban rayuwa da kuma abin da zai gyara zamantakewar mu, musamman abin da ya shafi Hausa Fulani da kuma sauran al'umma. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya karɓi ibadojinmu. Allah ka yafe mana laifukanmu, Allah ka yafe mana laifukanmu. Wannan wata fa'ida ce da kuma bincike da muka yi musamman akan abin da ya shafi mata masu shayarwa wanda suke samun ƙarancin nono, musamman a cikin irin wannan lokaci na azumi, wanda yake kasancewa za a yi sahur, ba za kuma a ƙara cin abinci ba sai an ɗauki tsawon awanni. To wani lokaci za ka ga masu shayarwan ma ba sa samun yin azumi, saboda idan suka jarabtu ko Allah ya haɗa su da yara masu tsotso, sai ka ji mace ana tsotsanta kamar ta ji ana tsotson ƙirjinta ne, sai ta ci kamar jinin jikinta ake tsotso, saboda ruwan nonon ya ɗauke. To ga masu fama ga rashin ruwan nono wajen shayarwa, ga wata hanya da za ku bi musamman a cikin wannan wata da muke, watan azumin Ramadan, wanda insha Allahu Rabbi in dai kika aikata wannan, a ce in kika yi sahur za ki sha, sannan in kika yi buɗe baki ki sha, in Allah ya da maganar ruwan nono, insha Allahu yaro sai dai ya sha ya ƙoshi. Sinadari ne mai ƙarfi wanda yake taimakawa. Shi nono daga jini ne ake tace shi, abin da kika ci ya fita. To shi kuma wani abin da za mu faɗa musamman yana ƙara jini a jikin mutum. Duk yadda jini ya ƙasa a jikin mutum aka haɗa wannan, to zai samu. To saka shi kuma ruwan nono, wannan ba wani abu ba ne, ganyen ogu, ogun wanda ake miya da shi, ake sauran abubuwa da shi. Za ki samu ganyen ogunki mai kyau, ki wanki kamar irin ɗan ƙulli ɗan ƙarami, za ki tsitsinke kamar reshe biyar ko shida, sai ki wanke shi, sai ki blending ɗin shi. Kin yi blending ɗin shi, sai ki samu ruwa kamar rabin kofi na ɗumi, sai ki zuba a ciki, sai ki tace. So idan kika tace, sai ki samu madara ta ruwa ko Maltina, sai ki zuba. Zai tasan muke zama kofi ɗaya babba kenan, glass cup. Ki riƙa sha da sahur. In an sha ruwa ma ki haɗa haka ki sha, za ki ga ikon Allah cikin yarda Allah. In dai magana ƙarancin ruwan nono ne ga mata masu azumi, da Allah su haɗa wannan. So idan kika haɗa, abin da kika ji kika gani, to ki gaya ma wata ita ma ta aikata. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.